Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine bidiyo wanda zan yi dangane da waɗanda ba su san inda ake shiga ba a yi booking na KYC waɗanda ake yi a halin yanzu a wurare mabambanta kamar irin su Katsina, Kano da dai sauransu. So alhamdulillah, idan ka shiga cikin Sidra account ɗinka, sai ka taɓa wannan yanka yankan guda uku. Sannan sai ka taɓa ga guri inda aka ce KYC port, sai ka taɓa shi. Masha Allah. To gashi KYC port ya buɗe mana. Nan shine wajen KYC port ɗin. Sai ka taɓa nan inda aka ce verify identity now, sai ka taɓa shi. Shi ma zai buɗe. Masha Allah. Idan ka taɓa, sannan sai ka ga guri inda aka ce view appointment, view appointment, view appointment, sai ka taɓa shi. Masha Allah. Gashi book appointment, shi ma sai ka ƙara, sai ka yo ƙasa. Sai ka taɓa, gashi no appointment found. You don't have any appointment schedule yet. Click the book appointment button to schedule your KYC verification. Sai ka taɓa nan gurin, zai buɗe. Masha Allah. To ga kamfaninnika guda uku, gashi Zahid Invest and Investment shine a Adamawa Yola. Sannan sai kamfani na biyu, gashi kamfani na biyu, ga su Zahid, gashi ba su fara aiki ba, no specified, ba su fara aiki ba. Sai shi kuma wannan Rimi Smart Innovations, Katsina State. To ba shi muke buƙata ba. Kwana 2 ne kawai za su yi aiki, Asabar da Lahadi kawai suke aiki, gashi. Sannan sai mu je ƙasa, Infotech Global Services. Infotech Global Services shine Kano, shine na Kano. Ga shi gaba ɗaya tun daga farko Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Gaba ɗaya kwana 7 suke aiki a sati. So alhamdulillah, ko kamar waɗanda suke Kano, ga numban wayan wanda za ku kira, numban wayan kamfani, ga kuma Gmail na kamfani a ƙasa. Yauwa, duk wanda kake so za ka iya kai aiki da shi. To idan kana so kai wannan booking ɗin, sai ka taɓa book appointment. So ga shi duk ranar da kake so, duk ranar da kake so, in nan da wata ɗaya ne nan gaba kake so ka yi wannan booking ɗin, so za ka iya yin wannan booking ɗin. Yanzu let's say a ce gobe ne kake so ka yi wannan booking ɗin, sai ka taɓa 19, on 19. So on 19 ɗin ƙarfe nawa? Eh, ƙarfe nawa kake so ka je wurin? Idan ƙarfe 11 ne, idan ƙarfe 12 ne. Amma a nan gurin shine mutum idan yana so ya daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe, daga ƙarfe 9 na safe ake fara mene? Ake fara shi wannan KYC ɗin, zuwa ƙarfe 5 na yamma ake rufewa. Daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma ake rufe yin KYC. So duk wanda kake so, bayan ka zaɓi ranar da za ka je, gashi na sa shi, so sai ka zo ka zaɓi wane time kake so. Idan ƙarfe 11 kake so, idan ƙarfe 1 kake so, idan ƙarfe 2 kake so, idan ƙarfe 12, ya danganta daga wanda ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Gashi wannan ɗan abun nan ɗin. I consent to share my KYC data with Infotech Global Services. Sai ka taɓa nan book appointment. Shikenan zai yi saving. Goben Allah ya kai mu kawai sai ka je daidai wannan lokacin da ka yi wannan creating ɗin, sai ka je a yi maka wannan KYC ɗin. Eh, wannan shine. Allah ya ba mu sa'a.
Ko a ƙarfa baya.